Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumomin Taliban a Afghanistan sun yi Allah wadai da hare-haren da Pakistan ta kai cikin ƙasar. Wasu ɗalibai a Iran sun gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati ta farko tun bayan kisan masu zanga-zangar da aka samu a watan da ya gabata. A Najeriya, yayin da ake ci gaba da dakon sakamakon nan hukumomi a Abuja babban birnin ƙasar, waɗanda suka kaɗa ƙuri'a sun ce komi ya gudana ana.
Zabe wannan time yana nan simple ba last time da ana shan wahala ba.
Bana ba matsala, ba tashi hankali, a kwanci hankali aka fito kuma ana yi kuma zaɓe ana mubiyan ba komi.
Har wa yau a Najeriya, yayin da wasu da rabon mukaman shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano bai yi wa daɗi ba ke tada kura, wani jigo a jam'iyyar a jihar ya buƙaci a kai zuciya nesa.
Domin ko Profesa Isa Alfantamu na dab da
Mu ba mu yi shi akan wanda wane ya ci wane bai ci ba. A dai an duba yadda abubuwan za su zo su zama masa. Gabaki ɗaya fa abun nan bai kai yanda za a zo ta tada haƙarƙari ba. Gaggawa ce ai yanzu ba gashi an haɗu ba. Gabaki ɗaya an je an ci gaba da abin da ake yi.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Hukumomin Taliban a Afghanistan sun yi Allah wadai da Pakistan saboda kai har-hare ta sama cikin ƙasar. Wani mai magana da yawun gwamnati ya zargi Islamabad da kashe mutane 20 ciki har da mata da yara. Wani da ya tsira ya ce an kashe dukkan iyalansa.
Most of those killed have been in a suburb of the city of
Wakilin BBC ya ce yawancin waɗanda hare-haren suka kashe sun mutu ne a wasu ƙauyukan bayan gari da ke Jalalabad mai nisa da kan iyaka. Tun da farko Pakistan ta ce ta kai harin ne kan wasu wurare bakwai da ke zaman maɓoyar mayaƙan ISIS. Ta ce matakin ramuwar gayya ne ga hare-haren ƙunar baƙin wake da ƙungiyoyin ta'addanci da Kabul ke bawa mafaka suka kai Pakistan. Kazalika hare-haren sun shafi lardunan kan iyaka a Afghanistan da suka hada da Paktika da kuma Nangarhar. Wasu ɗalibai a Iran sun gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati ta farko tun bayan kisan masu zanga-zangar da aka samu a watan da ya gabata. Sun yi tattaki a harabar jami'ar fasaha ta Sharif da ke birnin Tehran. Suna ta rera waƙoƙin ƙin jinin jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. An samu rashin jituwa tsakaninsu da masu goyon bayan gwamnati. Masu zanga-zangar sun yi zaman dirshan a wata jami'ar ta daban da ke birnin na Tehran, sannan aka gudanar da wani gangami a Mashhad da ke arewa maso gabas. Ɗaliban dai sun ce sun yi zanga-zangar ne domin girmama dubban mutanen da aka kashe a zanga-zangar da aka yi a watan Janairu. Rundunar sojin karta kwana ta RSF ta ce ta kama garin Altina na arewacin Darfur inda ta kori sojojin da ke biyayya ga gwamnati. Rundunar ta saki wani hoton bidiyo da mayakanta wato na mayakanta suna murna a ƙarƙashin wata alama da ke ɗauke da sunan garin. Altina dai na kan iyakar Sudan da Chadi, kuma ana yawan samun rahotannin fadace-fadace tsakanin sojojin RSF da dakarun Chadi da ke tsallakowa lokaci zuwa lokaci. Yawancin waɗanda ke zaune a garin 'yan ƙabilun Zaghawa da Fur da ba na Larabawa ba ne. Yaƙin basasar da aka shafe shekaru 3 ana yi a Sudan da ya janyo mutuwar dubban ɗaruruwan mutane da kuma raba miliyoyi da gidajensu. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin India da Brazil sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar albarkatun ƙasa masu muhimmanci yayin da Delhi ke ƙoƙarin dogaro wato ke ƙoƙarin rage dogaro da China, musamman kan abubuwan da suka shafi kayayyakin lantarki da jiragen sama da kuma kayan aikin soji. Yayin rattaba hannu a birnin na Delhi, shugaban Brazil Luis Inacio Lula da Silva ya yaba da yarjejeniyar da ya kira mai matuƙar muhimmanci.
India's Prime Minister Narendra Modi hailed the signing of this deal in Delhi as an
Wakilin BBC ya ce Firaministan India Narendra Modi ya bayyana yarjejeniyar a matsayin wani muhimmin mataki na gina tattalin arziki mai ɗorewa da za a ci moriya. An kuma sanya hannu kan yarjejeniyoyi daban-daban da suka shafi harkar lafiya da kuma ɓangaren noma. Brazil ce dai ƙasa ta biyu mafi yawan albarkatun ƙasa a duniya bayan China. Cinikin da ƙasar ke yi da India ya kai dala biliyan 15 a bara kaɗai.
Hukumomin Ukraine sun ce an samu munanan fashe-fashe a tsakiyar birnin Lviv da ke yammacin ƙasar. An ce an samu fashewar abubuwa biyu mintuna 10 tsakani, jim kaɗan bayan da 'yan sanda suka isa wani wuri da ake zargin an yi fashe a wani shago da misalin ƙarfe 12 na dare. Magajin garin Lviv Andriy Sadovyi ya ce an kashe wata 'yar sanda kuma an kai mutane sama da 10 asibiti. Ya kira harin a matsayin na ta'addanci. Har yanzu dai ana ci gaba da samun ƙarin bayani. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, hukumomin Taliban a Afghanistan sun yi Allah wadai da Pakistan saboda kai hare-hare ta sama cikin ƙasar, lamarin da ya janyo mutuwar mutane da dama. Tun da farko dai Pakistan ta kai hare-hare a wasu cibiyoyi da ta ce ana kitsa hare-haren da ake kaiwa cikin ƙasarta. Ga fasar rahoton Charles Haviland.
Hukumomi a gabashin Afghanistan sun shaidawa BBC cewa ɗaya daga cikin hare-haren na Pakistan ya faɗa a cikin gidan wani mutum. Sun ce harin ya kashe mutane akalla 20 daga cikin iyalan mutumin, ciki har da matansa da kuma ƙananan yara. Wani kakakin gwamnatin Taliban ya ce janar-janar ɗin sojin Pakistan na aikata manyan laifuka domin ɓoye gazawarsu a fannin tsaro. Tun da farko dai gwamnati a Islamabad ta sanar da kai hare-hare har bakwai akan abin da ta kira maɓoyar mayaƙan IS. Ta ce hare-haren nata martani ne ga hare-haren ƙunar baƙin wake da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke kai mata, waɗanda ta zargi gwamnati a Kabul da taimakawa. Rikicin kan iyaka dai na ƙara ruruwa tsakanin ƙasashen biyu saboda ƙaruwar ayyukan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Charles Haviland. To idan muka je Najeriya, ana can ana ci gaba da dakon cikakken sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin da aka gudanar jiya Asabar a Abuja, babban birnin ƙasar, inda aka zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi da kuma kansiloli 62. Wannan dai shine karan farko da hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta gudanar da zaɓe ƙarƙashin sabuwar dokar zaɓen ƙasar, wadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya ma hannu 'yan kwanaki da suka gabata. To domin jin yadda zaɓen ya gudana ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
APC. APC.
Yadda aka ƙirga ƙuri'u kenan a wasu rumfunan zaɓe da ke cikin birnin Abuja. Akasin yadda ake samu a jihohi dai, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ce ke gudanar zaɓen ƙananan hukumomi a birnin tarayyar. Kuma hukumar ta ce sama da masu kaɗa ƙuri'a miliyan 1.5 ne suka karɓi katin zaɓe a faɗin birnin. Amma duk da haka an samu ƙarancin mutanen da suka fito kaɗa ƙuri'a a wasu rumfunan zaɓen. Amma kuma waɗanda suka samu fitowa kaɗa ƙuri'ar sun yaba da yadda aka gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu rahotannin wani hargitsi ko hatsaniya ba.
Sunana Emmanuel Josiah, wannan Gwarinpa Ward ne, kuma sunan gari nan Kucigoro. Gaskiya ba sha wahala kamar da, amma abin da kawai mun gani shine ba mu gan mutane sun fito da yawa ba, kamar su kabilu wanda sun rage, amma mu sun yi dijin mu ne da yawa a nan.
Sunana Ishaku Nancy Faridat. Ina Kuchingoro ne, Airport Road Primary School. Zabe wannan time yana nan simple, ba kamar last time da ana shan wahala ba ne.
Wannan mazaɓa na Lugbe Primary School. Zaben da muka yi na bana ba matsala, ba tashi hankali, a kwanci hankali aka fito kuma ana yi kuma zaɓe ana mubiyan ba komi.
Wannan dai shine karan farko da hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta gudanar da zaɓe ƙarƙashin sabuwar dokar zaɓen Najeriya wadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa hannu a kwanakin da suka gabata. Akasari dai an bayyana zaɓen ƙananan hukumomin na Abuja a matsayin wanda ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana, amma duk da haka ba a rasa samun 'yan ƙorafe-ƙorafe kan waɗansu matsaloli da suka bullo a wasu rumfunan zaɓe ba. Lamarin da Zainab Aminu Abubakar, jami'a a sashen yaɗa labarai na hukumar zaɓe ta INEC, ta ce an ɗauki matakin magance su.
Zaɓe ya gudana cikin zaman lafiya da lumana, duk da dai an ɗan samu matsaloli na buɗe rumfunan zaɓen ƙarfe 8:30 kamar yadda aka tsara a wasu rumfunan, amma akasari kuma an samu an buɗe a kan lokaci. Kuma yadda yake al'ada na hukuma, duka rumfar da aka yi latti sosai gurin buɗe ta, dama ana ɗan ƙara musu lokaci wurin gudanar da zaɓen su. Hakanan na'urar BVAS ita ma ta yi aiki yadda ya kamata. A wasu wurare dai an ɗan samu matsaloli. To kamar yadda yake dama akwai injiniyoyi wanda suke da zaran an samu wannan matsala za su zo su gyara domin a ci gaba da kaɗa ƙuri'a.
Hakanan kuma kamar yadda yake dama, idan aka ƙirga ƙuri'u aka cike takardar kaɗa ƙuri'a, jami'an za su ɗauki hoton wannan sakamakon zaɓen su sa shi a yanar gizo. Kuma wannan ɗin ma duka an gudanar da shi kamar yadda ya dace.
To yayin da ake ci gaba da jiran cikakken sakamakon zaɓen a hukumance, alamu dai na nuna cewa nan da zuwa wani ɗan lokaci masana da masu sharhi za su ci gaba da tafka muhawara tare da fashin baki kan irin tasirin da wannan zaɓe na ƙananan hukumomin Abuja zai iya yi kan babban zaɓen ƙasa na shekara mai zuwa.